Godiya mai yawa gare ku masoyana, ina ganin saƙonninku. Akwai masu yi ta Facebook, akwai masu min text, akwai masu kira, akwai masu min ta WhatsApp. Ayyuka ne suke mini yawa. Na gode, na gode. Allah ya haɗa mu a aljannar Firdausi. Amin summa amin. Ɗan Hamza ke tare da ku. Kyakkyawa ce matuƙa, doguwa ce samɓal, sannan uwa uba fara ce sol. Babu ɗigon baƙi ko kaɗan a jikinta. Murjejjen jiki ne da ita, tana da dogon baƙin gashi mai santsi da sheƙi. Yana ƙyalli tare da ɗaukan ido. Tana da fararen idanu masu walƙiya kamar an ɗiga musu zaiba a ciki. In tana so tana shanye su kuma ta limshe su, za ta mai da su kalar bacci, wato sexy eyes. Idan ta kalle ka, ta yi maka farfari da ido tare da kaɗa su, to nan da nan sai ka ga 'yan maza sun rikice a lokacin da ta yi musu haka. Tana da wani irin gashin gira wadda ya kwanciyarsa baƙi siɗik da shi. Dogon hancin nan nata shi ya ƙara wa kyakkyawan fuskan nan nata kyau, wadda jama'ar ƙauyensu ba su gajiya da kallonta, suna kiranta da mai kyau ‘yar baiwa. Bafulatana ce ta usul gaba da baya, ko cikakkiyar Hausa ba ta ji sosai sai yaren su na fullo na Fulfulde kenan. To yau da gobe sai Allah, Hausa na shiga garin su yi sayayyar nono zuwa shanu. Yau da gobe sai wannan ya ba su damar sanin Hausa. To asali iyayenta sun yi yawo a garuruwa da yawa, domin duk inda suka zo suka sauka to sun san wajen akwai ciyawa dai da ruwan sha, to shi kenan, saboda shanunsu da ruwa da ciyawa. Daga nan suna gamawa za su janye daga gurin, to za su haɗa shirgin su kuma su yi gaba. Rukuni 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 bakwai ne, mutum ɗaya ba wai mutum ɗaya ba ne, rukuni rukuni ne. Suna tafiya har ta kawo su suka yada zango a garin Jibo. Gari ne mai matuƙar wadatar ni'ima wadda Allah ya wadata shi. Allah ya wadata shi da abubuwa masu tsananin kyau. Ni'imar Allah ce da kuma baiwarsa ya azurta ƙasar ɗin. Gurin yana da matuƙar kyau, ga su da ƙoramu masu kyau da kuma albarka. Hakan ne ya sa manomansa da makiyaya suke zaune a cikin albarka, suna kuma gode wa Ubangiji da ya albarkaci wajen nan, suna masu godiya dogaro ga Allah. Malam Sambo shine mahaifi a wajen kyakkyawar Bafulatanan nan, wato Ramat. Matarsa guda ɗaya ce rak, tun auren saurayi da budurwa suke tare. Allah ya azurta su da 'ya'ya guda uku duk mata. A yawon da suke yi kuwa suka aurar da guda biyu a wasu garuruwa daban-daban, suka yi gaba suka bar su auren. Sai dai wani lokaci-lokaci sukan sake yowa garin domin su ga 'ya'yan nasu. Lamindo da Haule, wadda har ma sun haifi 'ya'ya ɗaiɗai duk maza, Iro da Habu. Ɗiya ta ƙarshe a wajen su Malam Sambo ita ce wato Ramatu. Malam Sambo sun iso garin nan, garin Hauren Jibo ne, inda ya ga garin ya matuƙar burge shi. Tuni suka samu waje a kusa da wata ƙorama suka sauka, a nan suka sake shanunsu suka sha ruwa a ƙoraman nan. Inna Saude ta nemi manyan duwatsu tana gefe ta kafa murhu, ta kwance kayansu, ta ɗauko tukunyar ƙasa. Ramatu ta yi yayan kara ta kawo suka hura wuta. Inna Saude ta ɗora tukunya, ta haɗo barkono, daddawa da yake duk a dake suke, ta zuba a cikin ruwan miyan nan ta ɗora, ta ƙara haɗa wasu duwatsun nan, ta ɗauko wata tukunyar ƙasa ta ɗora ruwan tuwonta, yayin da Ramatu take tankaɗe garin tuwo. Malam Sambo kuwa yana ta shirya kararen da zai haɗa musu ɗakin bukka ne domin su samu wajen kwanciya. Yana ta faman haɗa kara da zana ne kuwa a gefen su wasu su ma haka suka sauka suna ta haɗa ɗakin da za su shiga. Wata matashiyar yarinya ne ta zo wajen su wadda ba za ta fi sa'ar Ramatu ba, da kara a hannunta, ta yi sallama ta ce, "Don Allah iya, zan ɗan kunne wuta a nan, zan ɗora sanwa."
Cikin murmushi Inna Saude ta ce, "Ba ga ashana ai, idan kun kunna sai ki kawo min ko?" Ta sa hannu ta karɓa ta ce, "To an gode." Ta tafi da tsallenta ta miƙa wa babar tata ta ce, "Gashi iya iyata." Laminde ta ce, "Haba dan Allah, ke da zaki cinno wuta, menene kuma na sawa su ara miki abin kyastawa?" Ta ce, "Allah iya, ba cewa ne su ara mini ba, na ce zan cinni wuta shine suka bani wannan." Ta ce idan na kunna in kawo mata. Laminde ta ce, "To an gode." Ta kunna wuta ta ɗora sanwarta ta ba wa Sahura a wajen, ta taho da shi wajen Inna Saude, ta yi mata sallama. Inna Saude ta amsa da murmushinta. Laminde ta ce, "Ga abar ƙyasta wannan, an gode." Ta ce, "La, babu komai, ai mun zama ɗaya, mun zama ‘'yan uwa tun da dai Allah ya haɗa kuma ya haɗa mu wajen zama ɗaya." Laminde ta ce, "Kuma ba ku daɗe da isowa ba ne? Na ga baban Sahura suna ta aikin bukkoki tare da mai gidanki." Inna Saude ta yi dariya ta ce, "Ai isowar mu kenan, muna sauke kaya ma muka ga zuwan ku, kuma kin gansu har sun saba suna aiki tare." Suka yi dariya. "Ai dole ne, idan kuka baro mahaifarku to duk inda kuka sauka na kusa da ku ai shine zai zama ɗan uwanku." Laminde ta koma gurin su ta ci gaba da girkinta. Malam Sambo da Modibbo baban Sahura tuntune suka haɗa ɗaki a wajen Malam Sambo, suka ɗauki rufin nan suka ɗora a kai, suka yi wajen baban Sahura, nan ma suka haɗu suka yi masa nashi. Ramatu ta zo wajen su Lamindo ta ce wa Sahura, "Zo mu je ki raka ni mu samo manyan dutsuna na karan gado mu girka a ɗakin mu kafin a gama muku." Lamindo ta yi murmushi ta ce, "To tashi mu je Sahura." Su to sai kun dawo. In suka riƙe hannun juna suna tafiya suka je can wajen wata ƙorama a bakin ruwa, suka samo manya-manyan duwatsu suka sassaka a ɗakin ɗin, sannan suka samo kararen gado suka ɗora a kai, wadda ta sa tamkar karauni ne a kai. Ta ɗauko tsummokaransu sannan ta ɗoɗɗora a kan gadon nan ta baza su, ta sa babban mayafi ta shimfiɗa a kai. Ta ɗauko buhu ma ta faffarge, ta yi ɗinki ta saka bakin ƙofa ta ɗaure shi da gefen gefen shi, shikenan sai ya zama tamkar labule ne. Ɗakin kara ya gama yin kyau ba kaɗan ba. Allah sarki rayuwa. Na Saudi ta ce, "A'a, sannun ku da aiki, aiki ya yi kyau, to ku zauna ku ci abinci, sai ku samo na ɗakin nasu, gashi can na ga malam ma sun gama aikin za su yi alwala." Suka zauna suka sa aka sa musu tuwo suka ci suka goshi, sannan suka miƙe suka koma baki ruwa suka ɗebo duwatsu da karan gado da suka gyara ɗakin Salame kamar na Inna Saude. Sai suka koma rafi suka yi wanka a can, suka kaɗo shanunsu suka yi alwala suka yi sallar su suma, sannan suka zauna tare da iyayensu, kowa yana ba kowa labarin inda suka baro. A hankali a hankali shakuwa ta shiga tsakaninsu, suka zama tamkar 'yan uwan juna ne. Abinci da malam baban Sahura suke cin abinci tare ƙwarya ɗaya, haka innan Sahura da innan Ramatu ƙwaryarsu ɗaya, Sahura da Ramati su ma ƙwaryarsu ɗaya. Komai a tare suke yi, kuma duk abin da za su yi tare suke yi, bacci ne kaɗai ke raba su. In dare ya yi kuwa kowace sai ta shige ɗakin babarta ta kwanta. A hankali suka fara sabo da yaran ɗin, ganin har suna fita dandali wasa wajen da daddare. Da safe Sahura ta fito daga bukkar su ta ɗauko tulun nan ta yo bukkar su Ramati ta kwala mata kira, "Ramatu, fito mu tafi rafi." Ta fito tana miƙa ta ɗauki nata tulun, suka ci ɗamara suka ci ɗamara da gilallukan su, suna tafi suna waƙe-waƙen su, suna kuma tsintar ciyayin da suka ɗan yi kore suna tsinkar su. Suka ƙarisa rafi kowace da tulunta na ɗebo ruwa ta ɗora a kai, suka na tafi suna hiransu. Daga bishiya wasu matasa ne suka diro suka yi musu murmushi. "Ku kawo mu ɗauka muku ruwan mana." Cikin kunya suka ce, "A'a, ku bar shi, mun gode." Sadau ya sa hannu ya ɗauki tulun kan Ramati ya ce, "Haba, baki ga yadda kike ba ne? Aikin fi ƙarfin ɗaukar ruwa a kan nan naki." Cikin jin kunya ta ce, "Saboda me? Alhali ba ni kaɗai ce nake ɗebowa ba, ai duk 'yan matan ƙauyen nan suna yin haka su tafi rafi." Ya sassauta murya ya ce, "Ai ke daban kike Ramati, kin fi su, baki ga ko a dandali kowa burinsa ya ga kin kula shi ba ne ya miki magana? Kowa fa burin shi ya ga ya miki magana."
Baki ga yadda zuciyata take ciwo bane idan na ga wani saurayi yana miki magana? To inda nake ji bana jin daɗi, inda nake jin sanyi dai sauƙin abin, baki kulawa da su kuma baki sauraron kowa. Ta yi wani ɗan murmushi, to me zan kula su, me zan ce musu? Ni bana son ma na ga namiji yana min magana ba. A'a Ramatu, amma dai banda ni dai a cikin su ko? Cikin jin kunya ta ce, har kai mana, kai ma ba namiji ba ne? Ya ƙara yin ƙasa-ƙasa da muryar shi ce, a'a Ramatu, ni fa mai son ki ne, so nake na aure ki. Ta ji kunyar maganarsa, don haka ta rufe idonta da bakin zaninta, ta sa gudu ta yi gaba. Ta su Ramatu an ji kunya. Don maganar ta sama ta mata nauyi ne, ya bi ta da kallo yana murmushin jin daɗi. Tabɗi, wa ya ga su Shamsu an ji daɗi. Ya juyo ya kalli abokinsa Harɗo yana ɗauke da tulun Sahura, suna tafi suna hiransu cikin jin daɗi, shi kuwa tasa ta gudu saboda kunya. Sai da suka zo bayan bukkar su Sadau, sannan ya sunkuya a hankali ya ajiye tulun. Ya ajiye tulun, yana ajiyewa kuwa yana ɗago kansa sai ya ga Ramatu na leƙensa ta gefen bukkarsu, suna haɗa ido ta yi ciki tana murmushi, ya ringa ɗaga mata hannu yana dariya har sai da Harɗo ya ɗora. Sai da ya ɗora wa Sahura tulunta abin tulunta a kanta, sannan ya riƙo hannun Sadau ya ja shi suka tafi. Shi kuwa yana ta waiwayen Ramatu yana ɗaga mata hannu har suka bar rugar tasu. Ramatu ta ɗauki tulun ruwan ta zagaya da shi gaban bukkarsu ta ajiye, ta zauna waje ɗaya, sai kawai ta fara tuno abin da ya ce mata, sai ta hau murmushi. Allah sarki. An sha cewa ana santa domin kowa idan ya buɗe baki zai ce mata mai kyau ce ita, don haka samarin suke cewa suna santa. Har wasu daga cikin 'yan matan suke jin haushinta, ita kuwa ba ta kula kowa, ba ta ma ba wa kowa fuska, dan babu wadda take so a cikinsu. Amma a yau sai ta ji Sadau ya yi matuƙar burge ta. Sahura ta zo ta zauna kusa da ita ta ce, ya dai Ramati, yau dai Allah ya kama ki, kina cewa kowa ba kya san shi, yau dai na ga wanda kike so. Ramatu ta rufe idonta tana murmushi. Allah sarki Ramati. Ki ji daɗin ki to da jin kunyan nan naki. Tun san da su Malam Sambo da Malam Rabu baban Sahura kenan suka sauka a garin nan, sai suka nemi mai garin, suka je suka nemi iso a wajen shi. Mai gari ya san da zaman su a wurin, kuma lokaci lokaci sukan je fada su kwashi gaisuwa har ma da abin arzikin su. Haka ne yasa suka saba da mai gari ba kaɗan ba da jama'ar fada. A yau ma mai gari ne ya aiko musu gayyatar ɗaurin aurensa wadda zai yi amarya, zai cika mata huɗu kenan, kuma yarinya ce domin budurwa ce, daga birni aka bashi aurenta. Mai gari da jama'arsa suka je saboda akwai nisa, jama'a da yawa ba su samu zuwa ba, sai yanzu da mai gari ya dawo ake ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, ana ta wadaƙa da shinkafa da nama, domin tare aka haɗo da amarya da 'yan rakiyarta. Gari dai ya cika domin kowa sai da ya je. Iya Laminde da Inna Saude su ma sun je gidan mai gari, ana ta cin biki da su. Haka Sahura da Ramati suna gidan mai gari suna ta kallon shagali da bidiri. Ana nan ana zuwa ana ganin amarya, 'yan gari ana ta tsegumin an ce budurwa ce amma take haka wani babba da ita. Lallai kan in dai haka budurwa take kam sai binni. Ai wannan uwar mata ce ba budurwa ba, don wannan daga ganinta za ta yi shekara 20. Eh lallai uwar mata ya kwaso, wace budurwa ce za a bar ta babu aure har shekara 20? Mata ana ta kasa musu shinkafa akan faifai, loma ɗaiɗai suna ɗiba suna ci, zolayarsu suke ta yi, zuciyarsu kuma cike da farin ciki, yau suna wadaƙa da shinkafa. Haka 'yan mata da samari suna ta faman kaɗe-kaɗe da raye-raye. Yanzu dai mai gari yana cikin nishaɗi, ya samu amarya daga birni wayayya 'yar boko, don haka sai ya saki bakin aljihu aka ta shagali da bidiri kawai. Sai dai cikin dare, can da dare sannan mutane suka watse gidan mai gari kuwa kwana aka yi ana bidiri. Bayan kwanaki 3 'yan kai amarya suka koma birni da ɗimbin alherin da mai gari ya yi musu, suka bar amarya tana ta shan gunjin kuka. Ramatu da Sahura sun kaɗa shanunsu suka tafi kiwo, sun rataye sandunansu a wuya suna tafi suna ta tsalle-tsalle da waƙe-waƙensu. Suna isa tsakiyar gindin wata bishiya suka tsaya, bishiyar mangoro. Ramatu ta sa sanda ta tsinko ta kaɗo nunannu, Sahura ta kwashe musu Sai da suka tara suka bi shanunsu da gudu domin ganin sun musu nisa. Da suka je sai mai wani waje mai yalwatar ruwa da ciyawa suka ƙarasa bakin ƙorama suka wanke mangwaronsu. Shanunsu suna ta kiwo, su ko suka zauna gefe ruwan nan, kafafunsu na ciki suna wasa da ruwa, suna shan mangwaronsu. Gefe ɗaya yaran maza ne suke wanka, can su biyu da 'yan mata suna wanke a gefe guda. Manyan mata da ɗaurin ƙirji, mayafinsu kuwa sun yi gammo da su sun ɗora a kansu, suna ɗauke da tulunsu za su tafi ɗebo ruwa. Haka rayuwarsu yake ta tafiya. Ramati da suka gaji da wasa a bakin ruwan nan suka koma ciyayi, suka kasan wata bishiya mai yalwataccen ganye suka yi kwanciyarsu, suka kama bacci. Sai da yamma suka tashi suka yi alwala suka yi sallah, sannan suka kaɗa shanayensu suka yo gida. Suna tafi a dajin suna kaɗo mangwaro suna tafiya da shi gida. Da safe Sahura ta tashi da zazzaɓi, ko rafi bata iya zuwa ba. Ramatu ce ta ɗibo mata ruwa da nata da na innan Sahura ta kai mata wajensu. Ta shige ɗakin su Sahura ta tarar da ita a kwance akan gado gadon karansu. Ta taɓa jikinta ta ji lokacin ma da zafi. Kin sha jikon da inna ta jiƙa miki ne? Ta ce eh na sha. Shine na ji jikin nan naki yana rawa, na san dai na yi bacci na farka. Da zarar na yi bacci na farka zan ji na ware. To Sahura, Allah ya ƙara afuwa. To bari na je kiwo, dan Allah ki rufe idonki ki samu ki bacci ko za ki ware da daddare mu samu zuwa dandali, kin ji? Ta ce to. Ta rufe idonta. Ramatu kuma ta fice daga ɗakin ta kaɗa shanunsu ta tafi kiwo. Tana tafiya tana tsalle-tsallenta. Daga baya ta ji an riƙe sandarta, ta waiwaya a firgice, Tanimu ta gani a tsaye yana mata murmushin sannan mai kama da yaƙe wadda aka ce ya fi kuka ciwo. Ta ce malam lafiya, ina ruwanka da ni? Ya ce wai don kin ga ana son ki shine kike wa mutane yanga, ga ki da miskilanci ba kya son yi wa mutane magana, to na gaya miki ina son ki. Ta fisge sandarta, Allah ya sauwaƙe, me zan yi da kai? Ta zura a guje ta cikin shanunta. Ya kwala mata kira da ƙarfi, yarinya dole ki so ni, dole na aure ki, ko kina so ko ba kya so, dole ne ma ki aure ni, dole kuma ki so ni ko da ƙarfi. Ta ce Allah ya tsare ni da kai. Ya juya ya tafiyarsa, ita kuma ta ci gaba da tafiyarta a cikin shanunta. Daga bayan bishiya ta hangi wata mace, ta ci gaba da tafiyarta. Sai da ta zo daidai bishiyar sai ta yi mata saurin fitowa. Tana rawar jiki ta rinka cewa don Allah yarinya ɗan tsaya ki taimaka min. Ramatu ta tsaya kyan, matar ta ƙariso wajenta ta ce don Allah ki taimaka min, ki nuna min inda zan bi in fita na hau mota na koma garinmu. Ramatu ta ƙara mata kallo cike da mamaki ta ce to garinku ina ne garinku kuma? Ta ce ni yar Kano ce, ban san ta inda zan fita zan bi na koma titi in koma gida ba. Ramatu ta ce Allah ban taɓa fita titi ba, bare kuma na ga mota ko kuma na san inda ake hawa motar. Matar ta ɗora hannu a kanta ta ce na shiga uku, yaya zan yi? Ramatu ta ce ki koma inda kika fito. Ta ce ai ban san kowa ba, ban san ta inda zan bi na koma ba. Ya za ki ce min baki taɓa fita titi ba, alhali gashi nan kin fito kiwo da shanu, wa ya san inda za ki iya tsayuwa? Ramatu ta ce Allah ko duk yawo na a dajin nan ne, ban taɓa fita titi ba bare na ga wata mota. Ina jin labarin mota a gun ƙawayenmu 'yan ƙauyen nan da yake suna zuwa cin kasuwa. Ta koma gefe ta dafe kai, na shiga uku, an cuce ni, ni marainiya ce. Ni maraici bai min adalci ba a rayuwa, rashin uwa shi ya ja mini haka aka wulaƙanta ni. Ramatu ta ce to daga ina kike, waye wulaƙanta ki? Babana mana ya aurar da ni ga tsoho kuma a ƙauye. Ramatu ta ce a nan garin aka kawo ki aure? Ramatu ta ce eh ni ce amaryar mai gari. Ramatu ta zabura, amma shine kika fito? Matan mai gari ba su fitowa fa, komai idan aka yi musu ba su fitowa, ke amaryar basarake me ya fito da ke, me kika fito yi? Ta ce garinmu zan gudu, ba zan iya zaman ƙauye ba. Ramatu ta ce haba dan Allah, ke kuwa me yasa haka? Ta ce ni dai ki nuna mini hanyar da zan bi na bar garin nan. Ta ce wallahi ban sani ba, sai dai taimako da zan iya yi miki na raka ki gidan mai gari don gudun kada ki haɗu da ɓata gari. Ta zaro ido a tsoro ta ce akwai ɓata gari ne a cikin dajin nan? Ta ce eh mana, har ma da namun daji ma. Wayyo Allah, zo ki raka ni na koma kawai.
Ta ce to. Ta kaɗa shanun nan suka taho, sai da suka biyo ta rigar su suka shigar da su, suka shiga bukkansu da sallama. Innanta ne ta amsa. Inna Saude da take ɗan yangaɗe ta ce, a'a, har kin dawo, ina kika samo baƙuwa kuma? Ta ce amaryar mai gari ce, ta yi ɓatan kai, zan raka ta gidan mai gari. Ta ce to maza ki raka ta, amma kada ki daɗe. Ta ce to. Amarya kuwa mamaki take yi, yanzu waɗannan bayan Allah a haka suke kwanciya a wannan waje, babu gida, babu ƙofa, bare kyaure, haka kuma su yi kwanciya a kan kara shine gado, ɗakin babu gini, ba filasta da daɓen ƙasa, maganar ledan ɗaki kam ko kuma wai ‘yancin samun taburma ta kau, babu ita. Domin in na Saude zaɓar zanin da ta yi ta shimfiɗa, ta yi kwanciyarta a ƙasa ta kwanta, don ma gurin ya ɗan daddaɓe ne. Suna tafiya amma amarya tunani take yi ba kaɗan ba. Dubi yarinyar nan Ramatu da yadda take da kyau da diri, ta rantse da wannan yarinya a birni take to wallahi babu ita ba auren talaka, sai dai shahararren mai kuɗi ko mai muƙami. To yanzu inda take rayuwa a nan, kalli inda take kwanciya, amma ji yadda take da kyau da iya da ƙira da diri, lallai ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Can mai gari ya biya rikice tun safe bai ga amarya ba, ya kirawo fadawansa wasu daga cikin a ciki a ɓoye, ya gaya musu shi fa bai ga amarya ba, amma sun tafi neman ta a ɓoye, domin kuwa abin kunya ne a ce amaryar mai gari ta guje masa don ba ta son sa. Fadawa suka bazama neman ta, mai gari ya kasa zaune ya kasa tsaye, yana ta leƙe-leƙe da hange-hange ta inda zai hango fadawa sun gano ta, amma babu amarya ba fadawa. Hankalinsa ya tashi matuƙa, amma can cikin ikon Allah ya hango ta sun taho da wata yarinya, bai san wace ce ita ba. Ya ji wani sanyin daɗi ya ratsa masa ransa, ya ɗaga hannu sannan ya yi wa Allah godiya, ya koma ɓangaren amarya, ya shiga ɗakinta ya zauna a gefen gado yana jiran shigowarta. Suna shigowa falon, Ramatu ta ga falon ta ƙato ne, ga kafet a malale a shimfiɗe, ga tuntunan irin na sarakai a ajiye. Ramatu ta tsuguna daga ƙofar falon amarya. Amarya ta ce shigo mana. Ta rarrafo ta hau kan kafet ɗin nan ta zauna, ta ji taushi, ta ce Allah don Allah amarya, ya kuka iya haɗa wannan ciyawa kuka ɗinke shi kuka shimfiɗa shi haka yayi kyau? Amarya ta yi dariya kamar za ta kitse, ta ce wannan ba ciyawa ba ce, sunansa kafet, a birni ake samu. Ta ce au, yana da gashi ga laushi. Amarya ta ce da Allah ki samo min ƙawayenki cikin ƙawayenki wadda ta san hanyar fita da ni na hau mota domin na gudu garin mu. Ramatu ta ce haba ke kuwa, don Allah ki haƙuri ki zauna kada ki tafi, ke da kika zo aure ya za a yi ki gudu? Amarya ta ce baki san matsalar ba ne, kin ga lokacin da muke tare da babanmu da babarmu baki ga yadda babanmu yake son mu ba ne, har ya yi aure matar babanmu ta zo ta tare da ‘yarta agola, kusan sa'a ta ce ita, komai babanmu tare yake mana da ita. Wata rana kuwa babata ta kwanta rashin lafiya, jiki yaƙi, ta yi ta ramewa har ta mutu. Tun daga lokacin na shiga matsala da ƙuncin rayuwa a gidanmu, wanke-wanke, shara, duk wani aiki na gida aikin wahala ne ce. Idan babanmu ya siyo abin daɗi ma to sai dai su ci ita da 'ya'yanta, har agolan nan da ta zo da ita, ni kuwa ina gani ba za a bani ba. Ta zuga babana ya kai ni boarding school, na sha wahala ba kaɗan ba a makarantar nan wajen manyanmu. Ita kuwa ‘ya'yanta suna gabanta suna makarantar je ka dawo. Na sha wahala a makaranta har komai ya zo ya wuce, na fara jin daɗin karatuna. Na mai da komai ba komai ba, na kama karatu sosai domin na san shi kaɗai ne gatana, tunda bani da uwa bani da uba ko yayye ko ƙanne, sai wanda muke uba ɗaya. Na yi wata jarabawa ta da ake cewa da ita qualifying, na ci, ita kuma ‘yarta bata ci ba. Muna shirin zana jarabawa na gama makaranta, wa yadda ne ko ne matan nan ta sa aka ɗauko ni daga makaranta, wai aure za a yi min. Ban taɓa sanin mijin ba, ban taɓa ganin sa ba sai da aka kawo ni. Sun ci kuɗin mai gari wanda sisin kwabansa ni ban ci ba. Ashe wai ƙaninta ne shine ya zo bautar ƙasa a garin nan, ya je yake ba ta labarin surƙuƙin jejin nan, shine kuma ta ɗarsa wa zuciyarta ta ƙulla mini wannan makirci. Ƙanin nan nata ya yi wa mai gari hanyar aure na, ta kawo masa tallan hotona. Don Allah wannan wani irin wulaƙanci ne zan tarar, ga karatu na mai daraja an guntule mini shi. Ramatu ta ce da Allah dan annabi ki yi haƙuri, na haɗa ki da girman Allah, ki zaman ki a ɗakin mijinki.
Wallahi mai gari bawan Allah ne, mutumin kirki ne, akwai shi da karamci, akwai shi da tausayin ɗan adam, ya san darajar ɗan adam. Ni wallahi na san mai gari zai maye miki gurbin mahaifiyarki da kika rasa, dan mai gari adalin mutum ne, ko me kike so zai yi miki, kuma zai sa ido a kanki sosai, ba zai bari a cuce ki ba. Kin ga mu ba 'yan asalin garin nan ba ne, Fulanin ne, kuma tashi muke yi. Babana Malam Sambo tunda muka zo baya ma zancen za mu ƙara tafiya wani waje saboda alherin da mai gari yake masa da kirkinsa. Don Allah ke zaman ki. Amarya ta ce, to za ki rinka zuwa kullum kina taya ni hira? Ta ce, na miki alƙawari zan rinka taya ki hira kafin na tafi kiwo. Amarya ta ce, to na haƙura saboda kin za ki zauna da ni. Mai gari ya ji tausayin yarinyar na ya kama shi, ashe yana laɓe yana jin su. Ya ji daɗin zancen nan yadda ta yi mata da yadda ta haƙura za ta zauna da shi. Ya yaba da hankalin Ramatu, ya ji ƙaunarta da na mahaifinta ya ƙara shigansa saboda yadda ta samu ta shawo masa kan. Amarya ta ce ta haƙura za ta zauna. Ramatu ta tashi za ta tafi. Amarya ta ce, to bari na kawo miki abinci da kayan gara mana. Ramatu ta ce, ki bar shi, sauri nake, kin ga inna ta ce kada in daɗe. Allah sarki. Ta ce, to an jima za ki dawo ko? Ta ce, eh, zan zo idan mun zo dandali. Sannan ta barta ta tafi, ita kuma ta koma falo ta zauna, ta dafe kai tana kuka. Mai gari ya fito daga ɗaki ya zauna kusa da ita a gigice. Ta gigice, amarya ina kika tafi ne don Allah? Ko da ban sani ba dai akan gari kika je, babu inda za ki iya tafiya. Ta ce, garinmu zan koma, ina neman hanya da zan samu mota in fita ne. Ya kwantar da kai da murya kamar ba mai gari ba, haba amarya, don Allah ki haƙuri ki zauna, kada ki guje ni, ina son ki, ina ƙaunar ki da zuciya ɗaya amarya. Amarya ta, babu inda za ki samu mota a jejin nan, kina ganin inda aka sauke mu da muka taho daga garin nan ɗaurin aure, sai keken shanu fa muka hau muka shigo muka taho. Ki duba ki gani san tafiyar da yake tsakani kafin mu shigo garin nan. Don Allah kada ki yi min haka, kada ki kuma saba subuce mini ki fita. Ki je ki faɗa wajen a jejin nan namun daji su cinye min ke, ba zan ji daɗi ba. Ta sake fashewa da kuka tana cewa, hakika ba dan gamuwa da wata yarinyar nan da na yi Ramatu ba, hakika da ba zan dawo gare ka ba. Gwanda namun daji su cinye ni da na yi rayuwar kunci da zan faɗa a dalilin wannan ƙaddararren aure da aka yi min na son zuciya. To don Allah yarinyar nan Ramatu ta kwantar mini da hankali, ta gaya mini kai adalin mutum ne, za ka riƙe ni da amana da daraja da mutunci, za ka rungumi maraici na. Ta ɗago kai cikin kuka ta haɗa hannuwa biyu ta sun koyar da kai daidai bakinta, ta sa hannunta tana roƙonsa, don girman Allah ka taimake ni, ka tallafi rayuwata, kar ka cutar da ni, ka zauna da ni da zuciya ɗaya, ni kuma na maka alƙawari zan yi maka biyayyar aure tare da kwanciyar aure kamar yadda Ubangiji ya sharɗanta tsakanin mata da miji. Tsanani, tausayi, ƙauna, so, shaƙuwa ya shiga zuciyar mai gari, sai ga mai gari yana zub da hawaye. Ya jawo hannunta ya riƙe yana jijjiga ta alamar rarrashi, kada ki damu, ki daina kuka amarya, na miki alƙawari bisa gaskiya da amana, kada Allah ya bani iko da zan cutar da ke. Sailuba, ni da kika ganin nan ni mutum ne adali kamar yadda Ramatu ta gaya miki, kuma babu wanda ya isa ya takura miki tun da dai ɓangaren ki daban na yi miki da na sauran mata na. Kina da mata hadimai da za su riƙa kula mini da ke da duk abin da kike so. Ni ba 'ya'ya ne da ni ba bare su takura miki, ban taɓa haihuwa ba, kuma duk abin da kike so za ki ci, za ki sha. Za a siyo miki komai na kayan abinci irin naku na 'yan birni. Babu ruwanki da wani toye-toyen ƙauye ko tuwon ƙauye, daidai da fura ma da nono, sai dai in kina buƙata ko kina ra'ayi ki sha. Ta ce, to yallaɓai na gode, Allah ya bamu zaman lafiya. Amin. Wannan kenan farko a cikin labarinmu na littafin Yadda da Ƙaddara. Littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutawa daga Hadiza Salisu Sharif. Haka zalika ɗan Hamza ke tare da ku a cikin littafin Yarda da Ƙaddara, littafin Hadiza Salisu Sharif. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Ramatu tana komawa gida wajen su Sahura ta wuce ta same ta tana zaune ta gama shan madarar shanu mai ɗumi da aka tatso mata. A lokacin Ramatu ta zauna kusa da ita ta ce, ya jikin? Jiki da sauƙi, ta bata amsa. Tun da na yi bacci na farka na je ni jikina ya ware ba kamar Na jiya ba, babu ciwon ɗin. Na ga tun ɗazu shanu a gida, na ce yau kin dawo da wuri, amma ban ganki ba, ina kika shiga? Ramatu ta gyara zama ta bata labarin komai da abin da ya faru da amaryar mai gari. Sahura ta ce, ke Ramatu, yanzu kin samu shiga gidan mai gari har kuma ɗakin amarya? Kwarai kuwa, kin ga ɗakin nan nata aljannar duniya kenan. Wani ma keken abu mai laushi, ina takawa na ji ƙafata ta nutse ciki, sai da rarrafe na hau. Kin ji taushi kuwa na zauna? Wannan zaman namu ne abin ba magana. Wannan da za a samu irin shi mu rinka kwanciya a kai, ai da mun yi bacci mai daɗi. Ke dai bari, zan kai ki anjima da daddare idan mun fita dandali. Za a bar mu mu shiga kuwa? Za a bar mu mana. Idan sun hana mu ba sai mu ce su gaya wa amarya mu ne ba, za ta ce a shigo da mu. Ai kuwa za mu je. Yau zan shiga gidan mai gari, in ji Sahura kenan. Daga nan Ramatu ta bata labarin haɗuwar su da Tanimu da yadda suka yi da shi. Sahura ta dafe ƙirji cikin zaro ido da tsorata ta ce, Allah dai ya raba ki da sharrin Tanimu. Amin. Kin san su fa irin shegun mutanen dajin nan ne masu ta'addanci a ɓoye. Ramatu ta ce, Allah ya fi shi, ai Allah zai mini tsari da mugun halinsa, domin bai isa ya mini komai ba sai da izinin Ubangiji na. Sahura ta ce haka ne. Da daddare da su da wuri suka shirya suka yi kwalliyar fita dandali. Sahura ta leƙo ɗakin Ramatu ta ce, Ramatu ki fito mu tafi, kin ga ƙyallin wutar kara na ci a can dandali har an kunna wuta. Mu yi sauri mu je gidan mai gari kafin mai kalangu ya fara kaɗawa. Ramatu ce ta fito cikin shigar su ta kayan Fulani, suka kama hanyar gidan mai gari. Suna zuwa ƙofar gidan, wani dogari ya taso ya tare su. Ku ina za ku? Wajen wa za ku je? Ɗayan ya saurin tasowa ce, a'a ƙyale su, ɗazu mai gari ya kira ni ya ce min duk sanda Ramatu ta zo a barta ta rinƙa shiga wajen amarya. Aka buɗe wa su Ramatu ƙofa suka shige cikin gida, suka yi sallama ƙofar falonta ta amsa da sauri ta tare su. Yauwa ƙanwata, kin cika min alƙawari kin zo ko? Wannan kuma wace ce ita? ‘Yar uwata ce Sahura, wacce bukkar mu take kusa da tasu. Ta ce oke, to ku shigo ciki. Suka shigo falo suka zauna. Sahura tana ta kallon ƙauyanci a falon, ita Ramatu da sauƙi tun da dai ɗazu ta yi kallonta. Sai Luba ta kawo musu abinci da kayan marmari, amma suka kasa cin abincin saboda ba su san shi ba. Nan dai suna shan kayan marmarin dai, tunda su irin waɗannan in sun tafi kiwo suna ganin su su tsinka su sha. Sai Luba ta ce, to ba ni labari mana, labarin samarinku, tunda dai na ga a garin ki bani labarin samarinku mana, tunda dai na ga garin nan kamar ku yara ne kuna da samari. Suka ɓoye kansu suna murmushin jin kunya. Sai Luba ta yi dariya, au ba za ku gaya min ba, kunya ta kuke ji? Sahura ta ce, Ramatu kin ji mai kalangu ya fara a dandali, zo mu tafi. Ramatu ta miƙe, sai Luba ta ce, kai ni ma ku tsaya, zan bi ku dandali na ga yadda ake. Ramatu ta ce, ai mai gari bai zai barki ba. Ta ce, saboda matan aure ba su zuwa mana. Ta girgiza kai ta ce, suna zuwa in dai sun so nishaɗi. Ta kira hadimanta ta ce, ki yi mini magana da mai gari. Ta risina da kai ta ce, ranki ya daɗe, baya fada, ya shiga ɗakin hutawarsa yanzu. Saluba ta miƙe za ta shige ɗakin hutawarsa, sai gashi nan ya fito. Nan da nan su Ramatu suka zube suka gaishe shi, ya amsa musu da fara'a, ya ɗago kai ya ce, ya dai amarya? Cikin kyakkyawan lafazi da magana mai taushi ta ce masa, ina so zan je dandali na ɗanyi kallo. Ya ce, amarya, ina ke ina zuwa dandali, ki zaman ki a gida. Cikin shagwaba ta makale ka faɗa ta kaɗa kai ta ce, ni dai ka bar ni na je. Haba haba. Nan da nan sai gashi ta tsomo mai gari cikin ruwa cikin fara'a, tsamo tsamo. Babban magana. Wa ga Zubairu Zazzat ya ga Zakiya tana mai shagwaba. Ta sauko alkyabbarta ta safi cikin hadimanta, ga dogarawa biyu can sai su raka ki. Ta yi wani lafiyayyen murmushi tare da kashe masa ido ta ce, na gode mai gidana na kaina. Ai nan da nan daɗi ya cika mai gari, ya sake washe baki, an kashe masa ido ɗaya. Ta shirya ta sa alkyabba ta fito, hadimanta suka sa ta a tsakiya, dogarai biyu suna bin su a baya. Suna isa gurin fadawa suka buɗe fili suka dasa mata kujera ta zauna a kai. Mutane suka yi ta zubewa suna kwasar gaisuwa. Duk mutane suna zazzaune a ƙasa a gefenta, can baya kuma maza na tsatsaye ana ta leƙen tsakiyar dandali, ‘yan mata suna ta rawa da samarinsu. Sadauki yana ta leƙen son ya gano Ramatu.
Ai kuwa ya gano ta. Ta ɗaga kai suna haɗa ido, ya daka tsalle ya yi dariya. Ta sun koyar da kai tana murmushi cikin jin kunya. Ga ƙungiyar su ta nemu can da sandunansu suna ta gabzar rake. Yana ta leƙen Ramatu yana dariya, shi a dole wai ya ga budurwarsa a wajen. Kowane saurayi sai ya biya mai kalangu za su shiga su yi waƙa da rawa shi da budurwarsa. Sadauki ya kawo wa mai kalangu kuɗinsa ya ce ga Ramatu can ta zo ta yi rawa. Da Ramatu bata je ba sai Sahura ta ce ki shiga don ta nemo ma ya san kina da wanda kike so ko zai rabu da ke. Ramatu ta riƙe hannun Sahura ta ce to zo mu shiga tare. Suka shiga rawa, aka sake sabon kiɗa, Ramatu ta kama waƙa. Katambalili masoya, katambalili katambaliye, ni Ramatu na gode rabbana da yayo ni. Katambaliye, ‘'yan amshi kenan masu amsawa taɓi. Waye ga ɗan Hamza da wage. Ya bani masoyi na Sadauki mai cikar imani katambaliye, Allah ya kawo aurenmu makiya su sha kukansu katambaliye. Ainihin kuwa Sadauki ya ji daɗin wannan waƙa, sai gashi ya jawo abokinsa wato saurayin Sahura, suka shigo tsakiyar fili cike da jin daɗi da nishaɗi. Fal a ransu yau Ramatu ta furta tana son sa har tana neman ranar aurensu. Shi ma sai gashi ya kama waƙa har yana mishi amshi. Ni Sadau yaro na gode Allah, na gode rabbana da ya yi ni katambaliye. Ramatu yarinyar kirki yar fara mai kyan sura katambaliye. Na so ki Ramatu gudan jini a cikin jikina katambaliye. Allah kawo ranar aurenmu ki haifin ‘'ya'ya masu kyau kamar ki katambaliye. Ai kuwa nan da nan Tanimu ya kula ya kula, yiwa Zubairu ya ɓata rai. Ya harzuka ya rinka fesar da wani iska daga bakinsa, ya zana sandarsa a ƙasa ya tashi hankali a ɓaci. Abokansa suka riƙe shi suna cewa ba ka ganin akwai amaryar mai gari da dogarawa a wajen? Kana so a kama mu ne? Baka da hankali ne? Za a kulle mu, ka taho mu bar gurin nan. Sadauki yana waƙa yana leƙa idon Ramati, ita ma ta ɗago kai suka haɗa ido, sai ta yi murmushi ta sunkuyar da kai cike da jin kunya. Shi ko murmushi yake yana leƙen fuskarta. Har kuɗin da ke hannunsu ya ƙare, wasu masoyan ma suka shigo suka ja gefensu, su huɗu suna zance. Saluba kuwa ta cika da nishaɗi ba kaɗan ba, tana ta dariya, ta ji daɗin zuwa wannan guri sosai. Ramatu ta dawo wajen zance ta ce amarya mu tafi mu raka ki gida, za mu tafi gida mu kwanta. Amarya ta taso, hadimanta da dogarawa suka rufo mata baya, sai da su Ramatu suka raka ta har falonta. Saluba ta ce da dogarawa ku raka su Ramatu gidansu. Dogarawa suka ce an gama ranki shi daɗe. Suka raka su har gida sannan suka dawo. Mai gari ya kalli Sailuba ya ce na ga kina ta farin ciki da nishaɗi, ba matsalar komai dai ko? Ta ɗaga kai cike da murmushi da jin daɗi ta ce haƙiƙa na samu farin ciki ba kaɗan ba da nishaɗi a rayuwata, wanda rabon da na samu farin ciki irin haka tun ina makarantar bodi kafin a yanke mini karatuna. Gaskiya yallaɓai garin nan da daɗi, na ji daɗin zuwa dandalin nan domin ya wanke mini duk wata damuwa da kunci da ɓacin rai da nake ciki. Yayi dariya ya ce haka nake so Sailuba, ina so na ga abin da zai saki nishaɗi, na ganki cikin farin ciki, shine burina da kwanciyar hankali na. Mai gari ya ta ririta amaryarsa, shi daɗi yake ji wannan shagabar da take masa da tarairaya da maraireta, sai kawai ya ji ya rasa inda zai sa kansa don murna. To ba sabon ba, wai su Zubairu an ce masa I love you. To kun ji fa, dan zaƙiya ta ce masa I love you shine har da wani ƙoƙarin shiɗewa. Muna ganin ku masoya. Yana ta tarairayar amaryarsa har zuwa lokacin kwanciyar bacci. Ai kuwa ya sha langwaɓe ya sha langwaɓe langwaɓe da kukan shugaba, domin da safe ma babbar riga da naɗi ya cire ya kama tarairayar Sailuba, tana ta narkewa tana yi masa shagwaba, ya rasa inda zai saka ta. Farin ciki ya ishe shi da jin daɗi. Komai idan ta ce tana so da rawar jiki zai mata, abin da babu a gidan nan ma sai da ya sa aka samo shi. Soyayya ruwan zuma, wannan kenan. A can gefe ɗaya kuwa washe gari da safe, Suna tafi zuwa kiwo a jeji, suna tafi suna ta tsalle-tsallensu da wasanninsu har suka iso bakin wata ƙorama mai ciyayin abinda suka tsinko a hanya ma suka tsuguna suka wanke. A hankali suka waiwaya bayansu, Tanimu ne da abokanansa guda biyu. Sahura ta razana ta miƙe zubur, ɗayan ya daka mata wani uban tsawa, ta koma ta zauna. Ita kuwa Ramatu ko a jikinta bata ji komai ba bare ta firgita, tana zaune inda take abinta. Tanimu ya ce, wato ‘'yan rainin hankali, na gaya miki ina son ki shine har ma da wani dandali kike shiga tsakiyar fili kina yi ma wani waƙa a gabana ko? Saboda ni kam kin maida ni ɗan iska ko? Ta ce, to dama mijin da zan aura ne ai shine nake masa waƙa, idan ban yi masa ba wa zan yi wa? Ya nuna ƙirjinsa da hannunsa ya ce, ni za ki aura, ni za ki wa waƙa ba wancan sillen karan ba. Ta ce, tab ɗijan. Ta wani murguɗo baki wadda ni kaina ɗan Hamza abin sai da ya bani nishaɗi. Abokinsa ya taɓi zancen tare da cewa tare numfashin shi wayo a kafin nan. Ya ce, ni kike murguɗawa baki? A radu ba dan ina son ki ba tashe na yi miki shegen duka, na danna kanki a cikin ruwan nan har sai na ga kin daina numfashi. Ta sake murguɗo baki karo na biyu, abokinsa ya ce, mu ƙaddamar da su kawai sai mu gudu, waye ma ta san mu muka yi. Tanimu ya dariya, a'a a'a mu ƙyale su, idan na ƙaddamar da ita to wa zan zauna da ita? Ita ce farin cikin rayuwata, don kawai tana share min ne. Amma abin da zan gaya miki, baki da wani miji sai ni, kada ki wahalar da kanki don duk wani zagaye-zagaye da zaki ki gama sai kin zago ta inda nake, ni nan zaki aura, ki ajiye wannan a ranki. A zuciyarta ta ce, Allah ya sauwaƙe, Allah ya min tsari da baƙar aniyarka. Tanimu da abokanansa suka tafi. Suna tafiya Sahura ta kama hannunta cikin tsoro da firgita tana haki. Ramatu ta so mu bar wajen nan kada su dawo su cutar da mu. Ta ƙwace hannunta ta ce, ba su isa su mana komai ba, ba za mu bar nan ba sai mun yi abin da muke, muna tare da Allah. Sahura ta ce, haka ne, amma Allah ya ce ka tsare kanka sai shi ma ya tsare ka. Ramatu ta biyo ta suka haɗa komai suka kaɗa shanunsu suka yi gida. Sahura ciki take da tsoro, Ramatu kuwa ko a jikinta. Dama ita ba ta da tsoro kuma jaruma ce a ko'ina. Suna dawowa gida Sahura ta shige ɗakin su, Ramatu ta shigo ta ce, taho mu tafi gidan mai gari kawai. Sahura ta ce, Aradu babu inda za mu kuma fita, na je mu kuma haɗuwa da su, ta nemo su je su karmo. Ramatu ta kama dariya ta ce, sai ki zauna matsoraciya, ni na tafi. Anya Ramatu ba za ki iya haƙura da zuwa gidan mai garin nan ba ke zaman ki? Kawai iya ne ta yi mata tana mana tatsuniya kawai mu zauna ba. Ta ce sai na je. Ta juya ta yi tafiyarta. Tana sallama sai Luba ta tare ta da murna. Zo ki zauna a nan kusa da ni na karanta miki labari. Hakan kuwa aka yi, ta zauna sai Luba ta fara karanta mata labari a fili. Littafin jarabar rayuwa take karanta mata. Saluba na karanta wa Ramatu labari. Ramatu ta rinka hawaye cike da jin labarin Mairo saboda littafin jarabar rayuwa. Abin ba a cewa komai. Gashi dare ya so mai, amma ta kasa tashi ta tafi domin ba ta so ta bar jin labarin nan. Ramatu ta ce, ni ma da na iya karatu da sai in tafi da shi gida na karanta na ji labarin nan yadda za su ƙare. Sai Luba ta ce, in kina so zan rinka koya miki karatu. Ta ce, kuma in kin koya mini zan iya? Ta ce, za ki iya mana, ni ma ba koya min aka yi na iya ba, gashi na iya. Ta ce, don Allah ki koya mini mana, ki koya mini. To zan koya miki, amma yanzu dai ki tashi ki tafi. Sai da Sailuba ta sa hadimai biyu da dogare suka mata rakiya. Tun daga lokacin Ramatu ta fara zuwa gidan mai gari. Sailuba na koya mata tun daga kan A B C D E F G H I J K L M M M har zuwa wasu lillikansu tana koya mata. Ta fara koya mata yadda za ta haɗa baƙi da harafi su ba da sunaye masu gajerun kalmomi. Ta fara yi mata abubuwa ta samo tana rurrubuta mata. Sai ga shira a hankali Ramatu ta iya Hausa, ta fara iyawa har an fara koya mata ABCD.
Ta iya, sai gashi tana rera mata shi, ta fara nuna mata yadda za ta haɗa harafi da harafi, baƙi da baƙi da wasali har su ba da kalmomi, har kuma ta san girama, wato na hawan Turanci. A hakan kuma ta san part of speech, wato sassan magana, ta san su, ta san irin su noun, wato suna, pronoun, wakilin suna, aikatau, siffatau, bayanau, conjunction, mai haɗawa ko kuma mahaɗa, interjection kuma alamar motsin rai. To shi kenan, da dai preposition da waye, duk dai ta san su, ta san kuma amfanin su. Kai sai gashi wasa gaske, Ramatu ta daina zuwa kiwo, kullum tana gidan Sailuba tana ɗaukan karatu. Bata tsaya wasa ba, kuma bata tsaya iya boko kaɗai ba, kai har hadisi, ƙawa'idi, Alƙur'ani da dai sauransu tana koya mata. Sai gashi ta yi nisa sosai tun da kullum babban babanta yana koya mata a gida dama littattafai, yana kuma mata ƙari. To maganar su da Sadauki kuwa a halin yanzu dai ta yi nisa, domin duk wani abu da ake buƙata na aure ya kawo, an sa ranar aure. A halin yanzu haka saura sati 3 mu sha shagalin biki, wadda tare za a haɗa da na Sahura. Sai dai Sahura da yake bayan bayan Harɗo akwai Jatau wadda ya kafe, shi ma yana santa. To dole sai da aka yi shaɗi, wadda ya nasara shi za a ba wa aure. Ita kuwa Ramatu da yake bata ba ma kowa fuska ba, ta tsaya a Sadau ne, wato Sadauki, babu wani shaɗin da za a yi. Yau dai ana ta shirye-shiryen shaɗin auren Sahura tsakanin Harɗo da Jatau. Kowanne gida an dafa shi, kowanne na gida an dafa shi, an kuma tsuma shi. Fili dai ya cika makil, nema ɗan Hamza ina gefe daga nesa nake hange. Sun zagaye wajen, an buɗe fili. Harɗo ya shigo ya yi wa kansa kirari, ya juya gabas ya yi kirari, ya juya yamma ya yi kirari, kudu ya yi kirari, arewa haka ya yi wa kansa kirari. ‘Yan uwansa da masoyansa suna ta ɗaga masa hannu tare da masa kirari, suna ƙara zuga shi. Banza, to ni ba zan yadda a kashe ni ba. To ni dai ɗan Hamza ba zan yadda ba akan mace kam dai. To ko da yake dai na dai yi shiru. Ya saki sandarsa a ƙasa, ya haɗe ta da ƙafarsa ɗaya, ɗayar tana ajiye a ƙasa. Ya riƙe sandar tasa da hannu ɗaya, ya kuma miƙar da shi. Jatau ya shigo, shi ma ya gama wasa da kansa da kirarinsa, ya yi ihu, ya yi tsalle, ya dire, sannan ya fara zabgawa Harɗo bulala. Har sai da ya gama, Harɗo yana tsaye ko motsi bai yi ba. Ba dai ɗan Hamza ba wannan lamarin. Kai, Allah ma taimake mu da ba a wannan abin a yanzu, da fa an ci bone. Har ya gama yadda zunkuɗeɗiyar bulalar tasa, ‘yan uwa da dangi da abokai suka rinka murna suna hargowa har aka dakatar da su. Jatau ya shigo tsakiyar fili ya gama wasa da kansa, shi ma yawa kansa kirari, ya tsaya cak. Harɗo ya ɗauki bulala ya yi kansa, ya yi wa kansa kirari, ya yi kirari, ya yi kirari. Kirari da ya kirari ne ɗan Hamza sai na ji na tsumu, ai ni ma zan iya tsayuwa a mini. Sannan ya ƙara wulwula bulalan nan nasa cikin ƙwarewa ya fara zabgawa Jatau. Ai ko rabi ba ai ba sai ga Jatau ya zube ƙasa yana numfarfashi kaman wanda ai kuwa sai gashi waje ya kaure da murna da shewa. Abokan har da suka shigo fili suka ɗaga shi sama ana kiɗa, ‘yan uwa suna ta tsalle da murna na samun nasarar ɗan uwansu. Daga nan aka rugunsume da biki. Washe gari da safe ‘yan mata da amare suka tafi wankan rafi, suna tafi suna waƙan su cikin ruwa, suna cikin farin ciki da nishaɗi. Sun yi suna ta iyo har su nitse ba a hango su ba, sai can aka ji gaba ɗayansu sun ɗago sama, sai ka ce maza, yanda maza suka ƙware da iya iyo. Sai da suka yi suka gama, sannan suka fito suka je lambun mutane suka rinka ciro kayan lambu suna haɗo shirginsu, suka yi wanka suka taho. Suna tafi gaba ɗaya a hanya, Ramatu ta tsaya ta kaɗo mangwaro, suka ɗan yi gaba suka barta. Duk da ba nisa suka yi mata ba, ta ɗaga sandarta ta doka a jikin mangwaro, ta ji an riƙe sandar, tana dubawa ta ga Tanimu ne. Gabanta ya faɗi, sai kawai ta dake, bata nuna jin tsoro ba, ta ce, "Sakar min sandata." "Wai kai kam ina ruwanka da ni ne?" Ya ce, "Ina mai baki shawara da kada ki bari a ɗaura miki aure gobe. Ki kiyaye, idan kuma kika ƙi ji ba kya ki gani ba." Ya bi ta kan bishiyar, ya kama wannan reshen, ya kama wancan reshe, ya bi wannan reshe, ya kama wancan reshe, har sai da ya yi nisa yana tafiya a kan bishiya.
Ramatu ta kwasa a guje ta tarar da abokan tafiyarta suka zo gida suka hau shirin yin gaɗan biki a dandalin da za su yi. Ana ta shirye-shirye da kwalliya. Sailuba ta sa aka gyara wajen, ya yi kyau sosai. Aka sa wa Sailuba kujeranta, aka shimfiɗa tabarma masu kalangu suna tsakiyar fili. Amare da ƙawaye da samarinsu duk suna zazzaune akan tabarman nan, haka dangi da 'yan uwa. Mai kalangu ya fara kiɗa, 'yan mata suna ta rawa. Daga nan aka canza kiɗa. Ramatu ta fito cikin fararen kayan saƙi na Fulani masu adon baƙi. An yi mata kitson doka, jelinan kitson sun zubo, duk an yi musu ado irin na kitson Fulani. Ta ɗaura dutse a goshinta, wuyanta nan da kunnenta sun sha dutse. Aka masa shiri mai matuƙar kyau, suka hau sama suna ta ga awarwaron roba. Ta tsaya a fili ta fara rera waƙar ta cikin murya, murmushi da kuma kunya irin ta Fulanin usuli. Ƙawayenta da suka shigo da rawa suna mata amshi: "A hayye nanaye, salamu alaikum yan uwa, ƙawayena da dangi da gari. A hayye ga sadauki, sadauki ba sakare ba, sarakin raina, shi na ba wa raina. A hayye ga sadauki, shi ya dace da ƙaunar raina. A hayye ga sadauki, sardaunar ruhina, taho masoyina." Sadauki ya biyo ta fili rawa ya amshi waƙar da cewa: "A hayye ga Ramatu zinariya a cikin mata, a hayye ga Ramatu basarakiyar raina, a hayye ga Ramatu tauraruwar mata, sarauniyar mata. Ni sadauki na yi wa maza zarra, na yi dace da samun Ramati." Ai nan da nan sai Luba ta farke yan biyar biyar ta rafa ɗaya ta rinƙa yi musu liƙi sai da ya ƙare. Mai kalangu kuwa ya ƙara zaƙin kiɗa da waƙa saboda ya ga ruwan kuɗi sai gemaye ya saba naira 10 saurayi nan budurwa za su bashi. Ya yi musu kiɗa ya yi ta rawa. Kai, ai ni kaina ban ma san lokacin da na ɓalle yan canjin da suke hannuna, wadda dama na rage ne a bikin da muka je Makurnani da ya habu. Idan mace ce ita kaɗai ma 5 za ta ba su. Yanzu kuwa gashi an farke bandir ɗin biyar biyar ana ta musu ruwan kuɗi. Lallai yau sun zo biki a sa'a. Haka aka sha rawa da kiɗa har aka tashi. Tabɗi, wa ga ya habu da wancan yarinyan. To ni dai na tattara ko matsayina ina gefe. Da safe za a ɗaura aurensu a gidan mai gari. Angwaye sun taho da tawagar abokanansu don iyaye su ma sun riga sun zo wajen. Suna tafiya suna ta zambaɗa sauri, sai kawai ji aka yi sadauki ya kwala ƙara ya zube ƙasa. Gaba ɗaya suka rikice suna jijjiga shi. "Lafiya sadauki, lafiya? Menene, menene?" Ya dafe ƙirji yana ta kakari, sannan ana ta jijjiga shi suna tambayarsa don ba su san abin da ya same shi ba. Kafin wani ya yunƙuri, sadauki ya mutu ƙurmus. Gaba ɗaya suka ɗora hannu a kai suka hau ihu da salati, wasu kuma na ihu, wasu na salati, wasu na rogowa ƙofar gari suna kwarzanta mutuwar sadauki. Gaba ɗaya jama'a suka miƙe da salati suka nufo wajen. Aka ɗauka aka shigo mai gidan mai gari. Wajen ɗaurin aure sai ya zama wajen jana'iza kuma. Gwaggon sadauki tana zaune cikin jama'a tana ta aikin tuwon biskit da miyar taushe. Kamshi ya cika gida, sai gashi ta ga abokanan sadauki sun fito a gegece. Mata suka yi cirko cirko suna tambaya: "Lafiya, lafiyar ku, me ya faru?" Suka rinka kai haki suna inda inda, maganar su ta ki fita ma. "Sadauki ne, sadauki ne." Kawai ya kwala ƙara ya faɗi ƙasa ya dafe ƙirjinsa. "To me ya same shi?" "Ba mu sani ba." "To ku kawo mana shi gida mana mu masa jiko." Ai sadauki sai dai haƙuri, domin sadauki ya riga mu gidan gaskiya. Allah sarki. Bahaushe dai ya yi gaskiya a nan gidan gaskiya kenan dai, ya san nan dai gidan ƙarya ne. To shi kenan ai. Gaba ɗaya gida ya hautsi ne da salati da koke-koke. Ina gawar tasa? Tana ina? Tana ƙofan mai gari ana masa sutura. Gidan biki sai ya rikice ya zama gidan koke-koke. Sahura da Ramatu suna cikin ƙawaye inda ƙawayensu suka fasa ƙwarya suka ringa ɗiban masakan nan guda biyu yana kaɗawa. Suna kiɗa suna ta waƙe-waƙe da raye-raye. Iyaye su ma suna ta girkin ɗaurin aure. Ga maƙota suna ta shigowa karɓan tuwo ko kuma fura a ƙwarya. Nan ma yaran Fulani maza da mata suka shigo gida da gudu suka ce, ku daina wannan kiɗe-kiɗen, domin ana tafiya Sadauki ya faɗi ya raɓe ya dafe ƙirji yana ihu, ba mu san abin da ya faru da shi ba. A halin yanzu dai Sadauki babu shi. Sadauki ya san dare ya mutu, ya riga mu gidan gaskiya. Yana ƙofar mai gari za a yi masa jana'iza. Gaba ɗaya sai aka hau kururuwa da salati. Ramatu ko jin wannan mutuwa ta da Sadauki sai da ta ji kamar wadda aka buga mata guduma a ƙirji. Sai gashi ta san kame, jama'a suka yo kanta, aka rufo a kanta, ana kiran sunanta, ana jijjiga ta, ƙawaye kuwa suna ta ihu da kuka. Nan suka rinka shafa mata ruwa ta farko, suka yi ta jike-jike suna ɗora mata har ta tashi. Ƙofar gidan mai gari tuntuni an gama haɗa Sadauki an masa sallah. Allah sarki, lallai kam littafi ya fara amsa sunan shi, wato Yarda da Ƙaddara. To shi kenan. A can ƙofar gidan mai gari tuntuni an gama haɗa Sadauki, sai ga ɗan Hamza a sahun sallan jana'iza. Sun ɗauke shi suka kai shi kushewarsa, sai bayan da aka dawo ne aka ɗaura auren Sahura da Harɗo, aka ci gaba da zaman makoki, babu shagali, babu maganar bidirin biki. Malam Sambo mutuwar nan ta taɓa shi ba kaɗan ba, kamar shi ya haifi Sadauki, saboda ya san ‘yarsa na matuƙar son Sadauki, saboda yadda jama'a da yawa suke nuna suna son ta, taƙi ba wa kowa fuska, bare kuma ta tsaya ma ta yi da shi. Sadaukin nan shi kaɗai ta amince da shi. Ya yi tagumi haka baban Sadauki ya yi jigum yana tunanin menene ya samu ɗansa, ko dama ya tashi da ciwo ne ba su sani ba. Wai yau ranar ɗaurin auren Sadauki kuma a ranar ya mutu. Allah mai iko, yanzu shi kenan babu Sadauki, ya tafi kenan. Haka can Sadauki aka bar maganar biki, aka kama makoki a gidansu. Gwaggwansa ko tunani take me ya samu ɗanta ya mutu yau ranar aurensa. Tana ta faman shafe idonta, jama'a na ta mata gaisuwa da bata haƙuri. Gidan su Ramatu kuwa kwaso abincin yan biki aka taho da shi gidansu Sadauki domin karɓar gaisuwa da kuma zaman jana'iza. Allah sarkin daɗi. A hankali aka lulluɓe Sahura aka kai ta gidan mijinta Harɗo. A can gaba gabanta gaban surigarsu aka sa mata gadon ƙarfe mai rumfa, aka sa mata ƙaramar kuba ta fameka, aka ɗora mata fanteku a kai, cikin fantekar kuwa aka jera mata tasoshi. Sannan an jera mata languna a cikin ragaya da suke lilo a tsakiyar ɗakinta. An mata adon ƙwaryaye da luduna masu zane a jikin bango. Sai Luba ma ta sai mata ledar ɗaki, ta sa mata gudumawa, an shimfiɗa mata a ɗaki da labulaye masu kyau. Ga ƙaramin gadonta tana na kara a gefe bayan na ƙarfe. Gidan su har da zagaye yake da dangan kara, bukkoki a wajen kuwa tun furare, ba kamar ɗakunan su Ramatu ba. Ɗakin Sahura ya yi kyau sosai. An yi sadakar bakwai, kowa ya watse, aka bar waɗanda mutuwan ta shafa a ɗakin mutuwar ɗin. A Ramatu kuwa mutuwan nan ya matuƙar shiganta ba kaɗan ba, ta zabge ta buge, kullum tana zaune shiru jigum. Babanta da inna suka yi ta mata nasiha da ban baki, abin kuma har ya shige mata. Sai gashi sai Luba ta yi ta mata aike ta shirya ta zo. Ta shirya ta tafi, ta sallama ta shigo falonta ta tare ta. Sannu Ramatu, duk kin san abin da kin sa abin a ranki kin rame, alhali damuwanki ba za ta dawo da shi ba, haƙuri zaki, kin ji? Ta ce to na gode, za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya ko? Ta ce amarya, dama da littafi kika bani ma ko kuma kika karanta min mai daɗi shine kaɗai zai tafiyar min da damuwata. Kin ga idan dare yayi sai ki bani na tafi da shi gida na ci gaba na ƙarisa karantawa a gida ko? Saluba ta ce haka ne, amma ki daina gaya mini amaryan nan, bana so. Ba gwanda ki ringa gaya kiran sunana ba. Ramatu ta yi murmushi ta ce wallahi da kunya na kira sunanki, ba zan iya faɗar sunanki ba. Ta ce to shi kenan, ki riƙa ce mini anti. Ta ce anti? Ati ba ati ba, a'a anti zaki ce. Ta ce anti kamar mai koyon magana kenan zan ce anti? To shi kenan, ba damuwa, to ba koyon magana ba ne. Daga nan ta fara kiranta da anti. Ramatu ke tafe take ta ɗauko tulunta a ka tana tafe tana waƙanta, ta hango tawagar wasu almajirai da malaminsu sun taho a ƙasa da matarsa da malamin, sai jakai guda biyu da suka lodo kayansu. Ta mai da kanta gaba ta ci gaba da tafiya har ta zo Gida ɗauke da ruwanta, tana sauri ta kama wanke wanke da kuma wanke 'yan kayansu. Ta gama komai, ta wanke tukunyar girkin su, sai ta gama abin da za ta yi da wuri ta tafi gidan Sahura. Tana wanke wanke ta hango tawagar malamin nan da almajirai sun iso kusa da su inda suke suka sauke kaya. Ta ga ashe har ma da mace da goyo a bayanta da wata yarinya aka sauke ta daga kan jaki. Nan da nan suka sauke kayansu. Matar nan ta zaro tukunyar ƙasa da almajiran nan suka haɗo mata da murhu ta ɗaura girki. Malam da almajirai suka tafi ɗebo kararen da za su yi ɗakin kwana. Matar ta ƙariso gurin Ramatu ta ce mata sannu. Ramatu ta ce yauwa, sannunku da zuwa, ya hanya? Matar ta ce lafiya ƙalau. Ta ce ke kaɗai ce a nan? Ramatu ta ce a'a, da innata tana ɗaki. Matar ta ƙarisa ƙofar ɗakin inna ta yi sallama. Inna ta amsa mata, ta ɗaga labule. Ta shiga ta zauna, ta miƙe tana cewa lale lale, baƙuwa muka yi, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ta yi saurin shimfiɗa mata tabarmin karaunin nan da zauna, ta kwance ɗan bayanta ta shimfiɗe shi da yake bacci yake. Inna ta ce ina wuni? Suka gaisa da matar. Daga ina? Ta ce mu matafiya ne, yawon almajiranci ne, muna yawon karatu shine muka sauka a nan, za mu zauna kafin mu wuce gaba. Ta ce ayya, Allah sarki, ashe ƴan uwa muka samu, to barkanku da zuwa. Ta kawo mata ruwa ta sha. Yarinyar da aka sauke ta daga kan jakin nan ta ga inda babarta ta shigo, ita ma sai ta bi ta. Babarta mai suna Inna Wuro ta ba ta ruwan ta sha. Ungo ta kama tana sha tana murmushi. Ta ce ya sunanta? Ta ce mata sunanta Jume. Dan Allah ka ji wani suna ya ka ce miyan karkashi. Inna ta ɗauko musu ɗumammiyar fura da nono ta kawo musu, suka sha suka ƙoshi. Inna Wuro ta yi godiya. Inna ta ce zo mu je gurin abokiyar zamana da muka zo rana ɗaya da ita mana. Suka shiga ɗakin iya, ita ma ta karɓi Inna Wuro da jin daɗi da murna. Ta kwankwaɗa musu gayan tuwo da kuli ta ba su. Inna Wuro ta ce mun ƙoshi ai, bari na miƙa wa 'ya'yan iyan Jume sai su ci kafin na gama girki na. Ta fita da shi ta kai wa 'ya'yanta maza guda biyu, yayan Jume da Ilu da Iro. Suka karɓa suka ci. Inna Wuro ta ci gaba da aikin girkinta. Malam Sambo da baban Sahura suka taimaka wa malam, sai gashi sun tashi da ɗakuna biyu na kara. 'Yan bukkokinsu ɗaya nashi da matarsa da ƙananan 'ya'yansu biyu, ɗayan kuma na almajiransa da Iro da Ilu. Tuntuni Inna Wuro ta gama tuwo da miyar, duk gashi sun ci sun ƙoshi sun hau baccin gajiya. Ramatu kuwa tuni ta gama aikinta, ta shirya ta tafi gidan Sahura. Sahura ta tare ta da murna, ta kawo mata fura da nono da kuma tuwo da miya. Ramatu ta ce wannan kike so na fara ci? Wanne kike so na fara ci? Ta ce duk wanda kike so ki ci, kuma in ma so samu ne duk nake so ki cinye. Ta ce haba, sai ka ce mai cikin zani. Ta fara shan fura har ya sallama ya shigo ce a'a, yau ba kuwa ce da mu, lale lale. Sahura ta durƙusa ya ta yi masa sannu da zuwa, ya miƙa mata rogo da gyaɗa, ta ce an gode. Ta kawo masa ruwan sha. Ramatu ta ce ango ango, kana jin daɗin ka. Ya amaryar tamu? Ya ce ai daga ganin ta kin san lafiya lau take. Da yanzu ke ma fa kina ɗaki tare da abokina ko? Ya goge fuska, Allah ya ji kan Sadauki, Allah ya ji kanka Sadauki. Ta tashi ta fita tana goge hawaye, shi ma yana goge ido. Tuni zuciyar Ramatu ta karaya, ita ma ta kama kuka. Sahura ta rinƙa rarrashinta da ban baki. Ta ce kin ga wannan yana daga cikin abin da yasa bana son zuwa gidanki kenan, dole ne na san sai na tuno da Sadauki duk lokacin da na zo gidanki. Sahura ta rarrashe ta, ta yi shiru, ta ci gaba da hirar nan nasu, ta bata labarin sababbin maƙotan da suka yi a yau ɗin nan. Ta yi murna tare da fatan Allah ba su zaman lafiya. Ramatu ta ce Sahura, ba na ganin ki a rafi zuwa ɗiban ruwa, alhali kuma ina babarsa da ƙanninsa, ke ce kawai ban taɓa gani ba, su ina ganin su. Ta ce ya ce ba zan fara zuwa ba sai na daɗe sosai tukunna. Ta ina kuke samun ruwan amfani? Ta ce shi yake ɗebowa da asuba kafin gari ya waye, mata su je, shi ya gama. Kun ga 'yan gatan miji ko? Ba ruwanki da zaryar zuwa rafi, kina zaune za a miki komai. Ta ce Sai magariba ta baro gidan Sahura, yau ko gidan mai gari bata je ba. Tun bayan mutuwar Sadauki samari suke ta tururuwar bullowa suna son auren Ramatu, amma ƙememe ta ƙi kula kowa.
Baƙin da suka zauna kusa da su wani malami ne da matarsa ɗaya da 'ya'yansa huɗu. Sai gardawan almajiransu su takwas. Tun asuba suke tashi su fara karatu har gari ya waye, rana ta fara fitowa. Ramatu kuwa ta rinka zama a gefen su, ita ma tana karatu. Nan da nan kwakwalwanta ta ƙara buɗewa, ta yi karatu sosai tunda malamin nan karatun hadda yake yi da ɗalibansa. Sai ga Ramatu ta iya karatu a kanta da ka ba sai da ta kalli Alƙur'ani ba, ita ma tana hadda. Idan sun yi Alƙur'ani da asuba zuwa wayewan gari, daga nan malam da almajiransa za su fice jeji domin su tafi neman na kansu. Yamma likis za su dawo, da magariba kuwa za su kama karatun fiƙihu, hadisi, ahalari, Izziya da dai sauran littattafai. Tuntuni Ramatu ta watsar da zuwa gaɗa, ta rungume karatun malam da almajiransa. Idan gari ya waye suka gama karatun asuba, malam da almajirai suka fice nema. Inna da iya suna tatsar nonon shanu su tafi sararwa Fulani su rinka cin kasuwa a can. Ita kuma kullum Ramati sai dai ta tafi gidan mai gari wajen Sailuba, a can take wuni sai yamma za ta dawo. Sannu a hankali shakuwa ta shiga tsakanin malam da almajiransa, sai dai a cikinsu akwai wani almajirin malam mai suna Sa'idu. Shakuwa suka yi da Ramati ba kaɗan ba, a hankali ta rikide ta zama soyayya, tun ba a gane ba har suka fuskanci ashe soyayya suke yi. Yau dai tana hanyar dawowa gida ne gidan mai gari, tana zuwa gida ta shige ɗakin su ta tarar da innansu ba su dawo ba. Ta kaɗe ɗaki ta gyara komai, tana gama shara ta kwashe, ta ji sallama a ƙofar ɗaki, ta san muryar Sa'idu ce. Ta yi murmushi ta ɗaga labule ta leƙo, shi ma ya murmushi ya miƙo mata kunshin leda. Ungo, ta ce menene? Kifi ne kawai da na siya, kifi ne da na siya su a ruwa, ban sayar duka ba, na kawo miki wannan ka kya gasa ki ɗan ciko. Murmushi ta yi, Sa'idu yanzu ka kawo mini duk wannan kifi? Ai da sayarwa kai da kuɗin zai yi amfani. Ba na buƙatar sayarwa, na fi so na ga kin ci ne fiye da kuɗin ɗin. Murmushi ta yi cikin jin kunya, na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Yayi murmushi, ne ma na gode, tunda dai na kawo miki abu kika karɓa kuma kika yaba, na ji daɗi. Tunda na kawo miki. Tana fitowa ta yanka kifi ta wanke kal, ya sa abin da suke ta sa abin da suke datsa kifi, saboda irin katin nan ne ba za a zuba a tukunya ba, za ta cika ta da ɗan barkono. Ta sa ta haɗa wutanta ta yi romonsa. Wasu inna ne suka sauko suka tambaye ta me take yi, ta ce Sa'idu ne ya kawo mata kifi ta yi romonsa. Allah sarkin daɗi. Inna ta ce to an gode, ta karɓa ta raba ta kai wa matar malam da Sahura, ta kuma zuba wa Sa'idu daban. Ita ma Ramatu da Malam Sambo suka ci ragowar. To yanzu dai ya zame musu jiki, idan kullum bai kawo mata kifi ba to lallai akwai abin da zai farauto mata. A hankali Malam Sambo da malam mai almajirai suka fuskanci yaran nan na son juna. Malam sun ji daɗi da yaran suka fi haɗa kansu. Malam Bako da kuma Malam Sambo ce to malam ya ka gani ne, ka ga yaran nan sun haɗa kansu, gashi mu kuma almajiran yawo ne da tashi, ya kake ganin maganar auren su zai kasance? Malam Sambo ya ce wannan ba wani abu ba ne, Allah shi yake shirya lamarinsa, na haka shi kaɗai ya san abin da yake ɓoye tsakanin su da tsakanin su. Idan Allah ya matarsa ce, ni ba ni da wani abu sai dai a yi aure, idan kuma ya tashi tafiya sai ya tafi da ita, babu wani abu. Na san dai mai haɗawa za ta haɗa mu, sai dai ina roƙon arziki guda ɗaya, zan iya gaya muku usulin garinmu inda dangi da ‘'yan uwa suke. A rinƙa barinta tana zuwa ganin gida, ‘'yan uwa suna ganinta, har wata rana Allah ya haɗa mu, domin mu ma ba mazauna ba ne, dole wata rana za mu bar nan. Malam Baƙo ya godiya yana cewa nan na ɗauki wannan alƙawari, in Allah ya yarda za mu cika shi. Ya ce ka ga dai wannan akwai ‘'yan uwanta guda biyu da muka aurar da su, bayan lokaci mazajensu suna kai su ganin gida, kuma mu ma wani lokaci muna waiwayar bayan mu je mu gansu, tunda su mazajen nasu a zaune suke ba fulanin tashi irin mu ba ne, sai dai su bar matan a gida su fita nema su kaɗai. Allah sarki, wannan kenan. Har yanzu fa kada dai ku manta, muna nan a cikin littafin Yadda da Ƙaddara, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Don haka nake cewa ku.
Kasance da Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa da faɗakarwa, ilmantarwa da awazantarwa. Don haka nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a littafin Yadda da Ƙaddara, littafi na ɗaya. Har yanzu dai muna nan a babi na ƙarshe inda za mu tsaya, wato za mu huta, mun zo madakata. To, a ci gaba da labarinmu na littafin Yarda da Ƙaddara kuwa, mu kuwa mun riga mun saba, duk inda za mu je da matanmu da 'ya'yanmu da dukiyarmu muke yawo. Malam Bago ya ce kamar mu ma haka muke fitowa mu yi ta yawon mu gaba ɗayanmu da yaranmu da matanmu. Sai dai idan mun koma gida ne mu ɗauki lokaci mai tsawo ba mu fita ba. Malam Sambo ya ce mu ma haka ne, in mun koma gida to muna jimawa ba mu fita ba idan lokacin abinci ne. Amma da mun ga ciyawa da ruwa sun ja, za mu haɗa komatsanmu mu fito yawo. Suka yi addu'a suka tashi. Ramatu tana shiga gidan Sailuba ta ganta ta ci kwalliya kamar mai shirin zuwa biki. Ramatu ta ce, "Anti, biki za ki je ne?" Ta ce, "A'a, me kika gani?" "Na ga kin yi kwalliya ne sosai." Ta ce, "To yau yallaɓai a nan yake, kin ga dole ne zan yi kwalliya mai gamsarwa." Ramatu ta ce, "Anti, har tunani nake wani irin kaya ne kike da shi, a ce kullum sai kin yi wanka kin saka sabon kaya, wata ran ma kala biyu kike sawa ran da yallaɓai yake nan. Kullum kina cikin kwalliya alhali ba biki ko suna zaki ba, kuma na yi ta ji kina kamshi mai daɗi, ɗakin ki ma yayi ta kamshi." Sai Luba ta yi murmushi ta ce, "Ai ganewa ne baki ba, ai duk mutumin da Allah ya bashi arziki an fi so ya ci arzikinsa da kansa, ba wai ya mutu ya bar wasu su ci masa ba. Ya mace kuwa babu abin da ya fi cancanta da ita face irin kwalliya, ta yi kwalliya a ɗakin mijinta, domin shi ne abin da ya kamata, shi ne kaɗai wadda ya yi haƙu ya ga adonta. Amma nan sai ki ga mata za su sha kwalliyarsu su fita yawonsu. Ƙaramin misali, a nan wajen ku za ki ga shanu ɗirka-ɗirka sun ci sun ƙoshi, wadda da ƙyar suke iya ɗaga ƙafa su yi tafiya don girmansu. Sai ku yi ta kiwonsu, ku yi ta kiwonsu sai sun kiwatu, alhali ba za ku iya kiwata kanku haka ba. Idan kuka kai shanun nan naku kasuwa za ku sayar ku karɓi kuɗinku, wani zai sayar ya karɓi miliyoyin kuɗi amma ba zai iya ci a cikin shi ba. Wasu kuma za su iya sayarwa su siyo wani abin su kiwata, alhali suna yawo kamar iska za ta ɗauke su. Wannan shine matsalan Fulani masu yawo. Amma kuma ga shanu nan ɗirka-ɗirka da kuɗi ba za su amfane ku ba." Ramatu ta ce, "Allah ina sha'awar rayuwarki anti, ni ma idan na yi aure in Allah ya yarda haka zan tafiyar da rayuwata. Shi yasa nake koya miki irin girkin mu mai daɗi ai." To shikenan, maimakon karance-karancen labarun nan da muke yanzu, idan na tashi yin girki za mu shiga kicin tare sai na koya miki yadda ake yin kowane irin girki. Daga nan sai mu ci gaba, na ci gaba da koya miki karatun turanci, saboda ya kamata yanzu ki iya turanci. Ina son ki haɗa da yawa ke ma, ina miki sha'awar ingancin rayuwa sosai. Rayuwa mai kyau ba ta yiwuwa sai da ilimi, saboda idan kina da ilimi da wayewa to babu wadda ya isa danne miki haƙƙinki. Dole ne a ƙyale ki, dole ki ga ki ƙwatar wa kanki ‘yanci. Kin ga wannan ko? Kin ga kada ki yarda duk wanda ya aure ki ya ce ki fita ki ɗebo ruwa da wannan yawon tallan nono. To menene auren kenan in har zaki wannan? Ya zamo baki da maraba da budurwa kenan. Ramatu ta ce, "Ni ma bana so na ga matar aure tana tallan nono ko kuma ta ɗauki tulu ta tafi rafi ɗebo ruwa. Gaskiya wannan tamkar an tauye wa mata haƙƙi ne, an kuma zubar da darajar aure." Sai Luba ta ce, "Yauwa, ashe kin gane. To yanzu mu shige kicin ki taya ni wa yallaɓai girki, ki fara koyo daga yau. Kin ga yau dai za a yi masa shinkafa. An kin ga kayan da za a haɗa, kin gan su a nan: shinkafa, tumatir, attaruhu, kabeji, mai, nama, karas, albasa, tattasai, gishiri, kori, wake. Masha Allah, masha Allah. Yanzu zan haɗa sai ki rinƙa ganin yadda nake haɗawa, yayin da ni ma ɗan Hamza nake cewa zan tattara sai ku ga yadda nake tattarawa. In ya so ku biyo ni a cikin littafi na gaba wanda tare suke da ɗan uwan shi. Alhamdulillah, duka duka a nan zan jalin zamin shirin na dasa aya, sai dai mu haɗu a littafi na biyu wadda tare suke.
Ta zan yadda za ta kasance, sai ku nemi littafin kawai. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani iko da dama na ƙarisa wannan littafi lami lafiya na Yarda da Ƙaddara. Kun ji inda labarinmu ya ɗauko zafi da kuma inda ya tsaya. Kada ku manta, Sadauki dai yana son ta, ranar aurensu ya faɗi ya mutu. Kuma in muka koma gefe guda, kun ji dai Tanimu abin da ya ce. To ga kuma Sa'idu. To shi kenan, mu je zuwa don jin yadda za ta kaya a Yarda da Ƙaddara.